لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Masjidu Hamza ibn Ali, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Sahihul Bukhari na al'imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, muna cikin kitabu salah. Yau za mu tashi babi na bakwai, babu salati fil jubbati shamiyya ko fil jubbati sha'miyya, wanda wannan shi ne darasinmu na 49. A yau muna daren 14 ga watan biyu, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa garin Madina tana da shekara 1447, daidai da 7 ga watan takwas a lisahin 'yan miladiya marar inganci, suka ce tana da shekara 2025. Al-Imam Bukhari ce babu salati fil jubbati shamiyya, babin da za a yi magana game da hukuncin sallah fil jubbati ash-shamiyya, a cikin jabba wato zaleka, ash-shamiyya wadda kahiran garin Sham suke yin ta. Asham ana iya karanta shi da tahqiqin alhamza, wato tabbatar da ita, a ce ash-sha'mu. Ana iya karanta shi kuma bi tashilil hamza, da sassauta karatun alhamza din, a ce ash-shamu. Da haka aljubba ash-shamiyya, jabba ko kuma zaleka ko riga ta garin Sham, wanda a wannan lokutayyan mutanen Sham suna yin tuha. To sai dai wanda ke yin tuhon ba musulmai ba ne. Menene hukuncin mutum ya yi sallah a cikin irin waɗannan tuha ɗin? Tuhon da kahirai suke yi da ababe wanda suke masu tsalki wanda ba najasa ba, za mu kasa su gida biyu. Akwai tuhon kahirai wanda su suka ƙirƙire su ta ɓangaren ɗinki ko saƙawa, sun yi su da abin da yake halattacce mai tsafta wanda bai da najasa. To wannan babu shakku halal ne, mutum yakan iya yin sallah da su. Kamar yanzu irin tuhon da ake kawa daga ƙasashen Turawa, ko dai daga irin su China ko abin da ya kama da wannan, ya dukka ne ɗinkakku riguna ne wanda za ka iya sa kuma ba su da najasa. Wannan halaccin sallah a cikinsu da ittifaƙin malamai ya halatta. Amma wanda saɓanin malamai ya yi ƙwari a ciki shine tuhon kahirai al-musta'mala, wanda sun yi aiki da su, kamar irin ƙosho haka, wanda sun sa sun yi aiki da su daga baya suka cire. To wannan waɗansu daga cikin malamai suna ganin cewa in aka kawo su bai halatta ka yi amfani da su sai bayan ka wanke, saboda ƙa'ida da aikin cewa galibi kahirai ba sa kuɓuta daga najasa. Kamar mazhabar Malikiya akan wannan suke cewa alghalib, mafi yawan abin da aka saba da shi, kahirai a cikin duhan da suke sawa ba su rabuwa da najasa. Za ga mutum yana hitsari bai kama ruwa, ko abin da ya kama da hitsari na ababen da ke samun shi na najasa, za ga bai wankewa.
To gini kan wannan, su mazhabar al-Imam Malik sun tahi akan cewa sai ka wanke wannan tuha kahin kai sallah da su. Waɗansu kuma daga cikin malamai sun tahi akan al'aslu, suka ce al'aslu, abin da asuli game da tuha ko da na kahirai, asuli shine tuha bai da najasa, sai in mun samu dalili da hujjar da ke nuna akwai najasa. Da haka wannan matsala ya daga cikin matsalolin da zaka samu malamai sukan dubi cewa asuli ake rinjayarwa ko kuma galibi ake rinjayarwa, wanda magana mafi inganci asuli din shine ake rinjayarwa, sai in wani dalili ya tabbata wanda ke ɗauke mu daga asuli zuwa abin da ba asuli ba. Wa qala al-Hasan fi thiyabi yansujuha al-majus. Al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri yana cewa fi thiyab, game da tuha, yansujuha ko yansijuha, duka biyu ana karanta, kana iya karanta shi da yi masinin damma ko da yi mata kasra, wanda majusawa suke saƙawa. Alhassan ya ce a mazhabar shi lam yara biha ba'san, bai ga laihin amfani da su ba. Tuha ne wanda majusawa suka saƙa, ya ce babu laihi, mutum yana iya yi aiki da su. Majusawa mutane ne wanda suke masu bautar wuta, mushrikai ne, ba musulmai ba. Amma abinda suka saƙa na tuha, in dai ba sun sami wata najasa wajen yin saƙar ba, ba laihi, musulmi na iya amfani da su. Wa qala Ma'mar, haka malam Ma'mar ibn Rashid al-Azdi yana cewa ra'aitu az-Zuhuriyya, ya ce ya ga al-Imam az-Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri, ya ce ya gan shi yalbasu min thiyabil Yaman, ya gan shi yana sanya tuha na Yaman, irin tuhon da ma subigha bil bauli, ay allazi subigha bil baul, wanda wajen rina su an yi rinin su da hitsari. Wato ya ka zo yin rini ana aiki da hitsari, amma na abin da ake nuhi da albaulu a nan, wato baulu ma'kulin lahmi, dabbobin da cin naman su ya halatta. Kamar yadda ya gabata gare mu, ƙa'ida a gurin malamai ko da yawa daga cikin malamai shine duk dabbar da ake cinta, to duk abin da ya shahi hitsarinta, bayan garinta, hawayenta, majinarta, miyau, wato yawu, hawaye, waɗannan dukkan su masu tsalki ne. Kenan idan aka zo rina tuha sai aka aiki da hitsarin shanu misali, ko na awaki, ko misali na raƙumma wajen rini, to wannan baya da laifi. Da haka Ibnu Shihab ya ka kame wannan tuhon haka yake sallah da su, ba sai ya wanke su ba. Wa salla Aliyun fi thawbin ghairi maqsura, ghairi maqsuri, ghairi maqsurin. Wa salla Aliyun, Ali bin Abi Talib yayi sallah fi thawbin, a cikin tuha wanda suke ghairi maqsurin, an yi su an saƙa su suna sabi ba tare da an wanke su ba, shine ghairu maqsur, wato khamin kenan, wanda an yi su an gama saƙar suna sabin su ba a wanke ba, yayi sallah da su. Wannan dai yana nuna halaccin aiki da sabin tuha ko da kahirai ne suka saƙa su, ba wajibi ba ne sai an wanke. قال حدثنا يحيى قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن مسلم عن مسروق عن المغيرة وعن مغيرة ابن شعبة رضي الله عنه أنه قال. الإمام البخاري يا رويتو إسناد شي زوا مغيرة ابن شعبة، أكن شيء المغيرة ابن شعبة، أنا مغيرة ابن شعبة رضي الله عنه أنه قال كيتشيوا كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر. Yace na kasance tare da Annabi alaihi salatu wassalam a cikin wani balaguro, wato a cikin tahiya, wanda wannan hadisin ya saba gabata gare mu a baya, wannan a yaƙin Tabuka kenan. Yace faqala, sai Annabi ya ce mini ya Mughira, ya ce ya kai Mughira, khudhil idawata, ɗauki dan ƙaramin mazubin nan, wanda muka ce al-idawa dan ƙaramin mazubi ne da ake yi da hwata, kamar ai karamar salka haka misali.
Yace fa akhadhtuha, sai na ɗauka. Wato zai je ya biya buƙatar shi, sai ya ce ɗauko ɗan ƙaramar butan nan ko ɗan ƙaramin mazubin nan. Yace fantalaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam ya tahi, hatta tawara anni, har sai da ya ɓuya da gare ni. Wanda wannan ya karantar da ladabin biyan buƙata, cewa idan mutum zaka tsugunna domin biyan buƙatar ka, asali shi ne za ka yi nisa da mutane, ta yadda mutum ba zai ga tsiraicin ka ba ko ba zai ji wani abun da yake hitowa da gari ka ba. Ya ce faƙaɗa hajatahu, sai ya biya buƙatar shi. Wa alaihi jubbatun sha'miyatun, a lokacin yana sake da wata riga 'yar garin Sham, wanda kaga a lokacin yankin Sham, Ruma wanda ke can da makamantansu suke waɗannan kaya. Da kuma annabi alaihi salatu wassalam ya saka wannan. Shi yasa al-Imam al-Bukhari ya kulle wannan babi, babu salati fil jubbati ash-shamiyya. Fa dhahaba li yukhrij yadahu min kummiha, sai annabi alaihi salatu wassalam ya tahi domin ya fitar da hannun shi min kummiha, daga wuyan rigar. Wato ya zo yana arwalla, yana so ya janye hannun rigar saboda ya samu ya wanke hannun. Fadaqat, sai zaman to hannun ya matse, ya kasa jayuwa. Fa akhraja yadahu min asfaliha, sai ya hidda hannu ta ƙasar rigar, wato ta ciki, ya janye hannun ta ciki, ya sauke hannun shi, ya hiddo, ya wanke hannun shi. Kaga wannan yana nuna cewa baya daga cikin uzurukan da zai sa a ce mutum ya shafa akan riga kasantuwar hannun rigar ka ya matse. A wani lokaci za ka ga misali irin mutum ya ba tela ɗinki, telan ya matse mai hannun riga, ya zo za ya yi arwalla, to ba zai ce tun da hannun rigar ya matse zai shafa akan hannun rigar ko ya ce zai yi taimama. Wannan ba uzuri ba ne. Annabi alaihi salatu wassalam da ya samu kanshi irin wannan hali, sai ya janye hannun ta ciki, ya huto da shi ta ƙasa, ya wanke hannun. Shi yasa ce fa akhraja yadahu min asfaliha, sai ya hidda hannun shi ta ƙasan rigar. Fa sababtu alaihi, Mughira ibn Shu'ba ya ce sai na rinka zuba mai ruwa. Fatawadda'a, yayi arwalla, wudu'ahu lis-salati, irin arwallar da yake yi masalla. Wa masaha ala khuffaihi, kuma da ya zo wajen wanke kafafu sai ya shahi akan khuffin shi guda biyu, tunda daman yana da khuffin. Idan ba manta a sauran riwayoyin ya ce na sunkuya in cire mai khuffin, sai ce da'ahuma fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, na sanya su suna da tsarki, da ka bar su. Thumma salla, sannan annabi alaihi salatu wassalam yayi sallah, wato yana da wannan riga ta aljubbatu ash-shamiyya. Wannan isnadi al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi daga malamin shi Yahya ibn Musa Abu Zakariya al-Balkhi. قال يتي حدثنا أبو معاوية، يتي أبو معاوية محمد بن خازم الضرير يا باسو لاباي، عن الأعمش، دقى الأعمش وند شيد سليمان ابن مهران، عن مسلم، دقى مسلم ابن صبيح العطاردي، كما يدى ابن حجر يفدا، سبدا أكوي مسلم ابن صبيح، أكوي مسلم ابن عمران. Amma a cikin Fathul Bari Ibn Hajar ya ce wannan Muslim ɗin da ke nan shine Muslim ibn Subaih. An Masruq, yana mai riwaya daga Masruq ibn al-Ajda Abu Aisha, wanda muka ce ana ce mai Masruq li'annahu suriqa fi sighari, an sace shi yana yaro ƙarami, daga baya aka gan shi, shi yasa ake ce mai Masruq, wato wanda aka sace. Ibn al-Ajda Abu Aisha. An Mughira ibn Shu'ba, yana riwaya daga Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu. Babu karahiyati ta'arri fi sala, babin da ke nuna an tsani mutum ya bayyanar da tsiraicin shi fi salati, a cikin sallah. A wata nuska wa ghairiha, da abin da ma ba sallah ba, wato cikin wajen sallah, a cikin sallah da wajen sallah duka ana tsanar mutum ya ainihin yi sallah ya bayyanar da tsiraicin shi.
Nan lafazin babu karahiyati, lafazin alkaraha a yaren malamai magabata ma'anar shi ta sha bamban da yaren malaman da suka zo daga baya. Malamai da suka zo daga baya, musamman alfuqaha wal usuliyun, masana fiqihu da ilimin tushen fiqihu, in suka ce makaruhi shine abin da in ka yi shi babu zunubi, in ka bar shi saboda Allah kana da lada. Shi ne ake cewa makaruhi a Hausance kenan ko? Yawwa, masulin alkaraha shine kyama ko tsana. Amma ana abin da ake nufi da alkarahatu shine at-tahrim, haramci. Tunda bayyanar da tsiraici tsakanin mutum da wanda ba matar shi ba asali haramun. Gaga ba za ka zo ka ce nan Bukhari yana nuhin in mutum ya yi sallah tsirara ko ya bayyanar da tsiraicin shi yana nuhin makaruhi ne, sallar ta inganta. Nan yana nuhin babu tahrimis sala, babu tahrimi ta'arri fi sala, wato babin da ke nuna haramcin bayyanar da tsiraici a cikin sallah. Ba Imam Bukhari kadai ba, haka daga cikin salaf haka ke samu. Misali, daga cikin ashabu sunan irin su al-Imam Tirmidhi, irin su al-Imam Abu Dawud, duka wannan shine yaran su. Shi yasa kamar yadda muka saba gai, Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi I'lamul Muwaqqi'in ko A'lamul Muwaqqi'in yake cewa daga cikin bannar da aka samu 'yan baya da ƙetare iyakar da suka yi akan magabata shine fassara lafazin makaruhi a yaren magabata da ma'anar makaruhi na malamai da suka zo daga baya. Wannan sai ya zamanto yana aihuwar da jinaya, wato ɓanna da ƙetare iyaka a kansu. Ya bayar da misali da lafazin makaruhi da lafazin yambari da abin da ya kama da wannan. Kamar yanzu ka ɗauka a yaren Ƙur'ani ma, al-makruh yakan zo da ma'anar al-haram. Bayan Allah ya ambaci cin dukiyar maraya, zina, kisa da makamantansu, ya ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Da haka yana daga cikin abin da yake wajibi akan mutum lokacin da zaka fassara hadisai ko zaka fassara Alqur'ani mai girma ko kuma maganganun magabata, ka fassara su da yaren zamanin su. A gurin malaman tafsiri ka'ida ma akwai cewa tuhmalu nususul kitabi ala ma'hudil ummiyina, ana fassara nassoshi na Alƙur'ani mai girma da yaren mutanen da a zamanin su Ƙur'anin ya sauka. Kar ka ɗauko yaren waɗanda suka zo daga baya ka fassara Alƙur'ani da wannan yaran, kamar yadda muka ji waɗansu suna fassara waltakun minkum ummatun, wai Allah ya ce a kafa ƙungiya. Ga wannan fassara ko da 'yan Kala Kato ta hita inganci, saboda ƙungiya da ya ce ƙungiya a yau da ni da kai mun san me ake nuhi da ita, ba shi ba ne ummar da Qur'ani yake nuhi ana. Wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana da maganganu akan wannan, kamar yadda yake cikin Majmu'ul Fatawa, haka Ash-Shatibi cikin Al-Muwafaqat, cewa haramun ne a fassara Qur'ani da yaran waɗanda suka zo daga baya. An fahimci wannan? قال حدثنا مطر بن الفضل قال حدثنا روح قال حدثنا زكريا بن إسحاق قال حدثنا عمرو بن دينار أنه قال سمعت جابر بن عبد الله يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ينقل معهم الحجارة للكعبة وعليه إزاره. عمرو بن دينار، عمرو ابن دينار الجمحي، ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na tabi'ai, yake cewa na ji Jabir ibn Abdullah al-Ansari yuhaddithu, yana ba da labarin cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam, lalle kana yanqulu ma'ahum al-hijara, ya kasance yana ɗaukar dutse tare da su, lil ka'bati, saboda ginin ɗakin Ka'aba. Tare da suwa kenan? Ma'ahum ay ma'a Quraishin, wato tare da Quraishawa. Wannan tun kamin ya zama annabi kenan alaihi salatu wassalam, to kamin wahayi ya fara sauko mishi, wanda Malaman tarihi sukan ce a lokacin yana da shekaru 35. Mutanen Makka, Qurayshawa, suka ga cewa an yi waɗansu ruwa wanda suka zaizaye ɗakin Ka'aba, suka ce bari su rusa ɗakin su sake sabunta gine shi. To da aka zo ana wannan aikin, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi tarayya tare da su wajen aikin. Da haka ya kasance yadda mutane ke ɗauko duwatsu lokacin aiki, shi ma yana ɗaukowa. Wa alaihi izaru, a lokacin yana ɗaure da izarin shi, wato zanen shi ko kace gyautan shi. Fa qala lahu al-Abbas ammuhu, sai wan baban shi al-Abbas ibnu Abdul Muttalib radiyallahu anhu yake ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce: "Yabna akhi, ya kai dan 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 uwana." Saboda mahaifi Annabi alaihi salatu wassalam Abdullahi dan uwa ne na al-Abbas. Da haka ya ce mishi yabna akhi, ya ce law halalta izaraka, da ka kwance izarin naka ka banye shi, faja'alta ala mankibaika dunal hijara, sai ka ɗaura shi da yanayin da zaka sa ya zamanto zaka sa wani ɓangaren shi akan kafaɗarka, ta yadda in ka zo aza dutsen, tunda kan kafaɗa yake azo dutsen, sai ya zamanto dutsen ba zai taɓa fatar jikin shi ba kai tsaye. Da haka sai ya yahwa wato zanen, sai ya zamanto akan zanen yake ɗora dutsen da yake ɗaukowa, ya yaɓa shi kan kafaɗun shi guda biyu. Qala, ya ce fa hallahu, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya kwance izarin nashi, faja'alahu ala mankibaihi, ya ɗora shi akan kafaɗun shi guda biyu. Fasaqata maghshiyan alaihi, kawai sai aka ga ya hwaɗi ya suma alaihi salatu wassalam. Fama ru'iya, afwan, fama ru'iya ba'da zalika uryanan sallallahu alaihi wasallam. To daga lokacin ba a sake ganin Annabi alaihi salatu wassalam, ba a sake ganin tsiraicin shi ba, ba a sake ganin tsiraicin shi ba. Wato abin da ya faru shine bayan ya yi aiki da shawarar da wan mahaifin shi ya bashi, to kaga da yake ya ja zanen sama, wannan sai sa tsiraicin shi ya bayyana. To dalilin wannan sai ya suma alaihi salatu wassalam. Da ya suma ya tashi bayan wannan ya kimtsa kan shi. To daga lokacin ba wanda zai ce maka ya sake ganin tsiraicin shi, sai dai abin da yake faruwa tsakanin mata da mijinta. Dan ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Ustur aurataka illa min zawjatika", ka suturce al'aurarka kar kowa ya ganta sai dai matarka. To kaga wannan hadisin da Bukhari ya kawo ana ba cikin sallah bai. Shi yasa a waɗansu nusakh ɗin zaka samu babu karahiyyati ta'arri fi salati wa ghairiha, a cikin sallah da wani sallah. A cikin sallah yin sutura wajibi ne, wannan akwai dalilai da yawa masu tabbatar da shi. Kuma Allah ya ce: "Wa thiyabaka fatahhir", ka tsaftace tuhonka, wanda waɗansu malamai suke cewa abin da ake nufi da shi a nan shine, akwai fassarori da yawa akan wannan ayar. Daga cikin fassarorin akwai waɗansu malamai masu fassara da cewa ka suturce jikinka lokacin da ka zo za ka yi sallah. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Mataru ibn al-Fadl al-Marwazi. Qala, ya ce haddathana Rawh, ya ce Rawh ibn Ubada at-Tinnisi ya ba su labari. Qala, ya ce haddathana Zakariya ibn Ishaq, ya ce Zakariya ibn Ishaq al-Makki ya ba su labari. Qala, ya ce haddathana Amr ibn Dinar, ya ce Amr ibn Dinar al-Jumahi ya ba su labari cewa ya ji Jabir ibn Abdullah al-Ansari yana ba da labarin wannan hadisi. Jabir ibn Abdullah al-Ansari kaga mutumin Madina ne ai, haka ne? Amma ya ba da labarin abin da ya faru a Makka kamin ma wahayi ya fara saukowa, wanda wannan shi malamai ke cewa mursalus sahabi, hadisi mursal amma na sahabi. To mursalin sahabi malamai na karɓan shi, saboda ko dai ya zamanto ya ji shi ne daga Annabi alaihi salatu wassalam, kaga wannan ba matsala, ko ya zamanto kuma ya ji shi ne daga wani sahabi na daban. Waɗannan su ne hanyoyin guda biyu galibi wanda sahabi ke riwaya da su.
Shi yasa Suyuti yake cewa mursalu sahibi waslun fil asah ka sami'in fi kufrihi thumma ittadah islamu. Da haka mursali dai na sahabi abu ne wanda yake ana karɓan shi. Babu salati fil qamisi was sarawil wat tubbani wal qaba. Babin da yake magana babu salati, babin da yake magana game da sallah fil qamisi, da riga, wato mutum yayi sallah a cikin riga, wasarawil, wato da wanduna, saboda sarawil jam'i ne na sirwal. Ha, waɗansu sukan ce sirwal asalinta kalma ce farisanci, daga baya ta shiga a cikin larabci. To yin sallah da wanduna. Wattubban, attubban shi ne ɗan ƙaramin wando wanda mutum yake sawa, wanda asuli al'aurar ka kawai yake suturcewa, wato al'aura da take babban al'aurar, al'auratul mughallaza. Mi Bahaushe ke ce mai ɗan ƙaramin wando? Ha? Ɗan kamfai? Ha? Ɗan pantai? Ha? Bantai? An dai gane ina gani ɗan ƙaramin wando wanda mutum yake sa na ciki, eh, shine tubban asuli. Alqaba kuma zaka yi fassara shi da alkyabba, saboda asulin alqaba'u shine babbar rigar da ake sa mai sauka ƙasa, amma nan a gaba buɗe take tun daga sama har ƙasa. Duk da takan sha bamban daga mutane zuwa mutane da zamani zuwa zamani yadda ake yin ta. Kamar yanzu za ga misali ko a yanzu ƙasashen Turawa za ga irin wannan riguna na wani lokaci wanda suke na sanyi, wanda suke dogaye, wani lokaci su baya ma sukan yi mata fant, wannan kiba ne. Ko kuma irin rigunan da kake ganin misali malaman Khalij ko malaman Makka in suna huɗu ba, irin rigunan da suke sa sama, a wannan duka yana shiga cikin alqiba. Ko kuma irin rigunan za ka ganin sarakai ke ɗorawa saman tuhonsu, wanda daga sama har ƙasa dukansu buɗaɗɗu ne, su ne alqaba'u, su ne ake cewa alkyabba da Hausa ko yawwa. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن محمد عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال، أبو هريرة yake cewa qama rajulun, wani mutum ya miƙe, wato ya tashi, ya tafi ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa gurin Annabi alaihi salatu wassalam, fasa'alahu an salati fi thawb alwahidi, ya tambaye shi game da hukuncin yin sallah da riga guda ko da zane guda ɗaya. Faƙala Annabi alaihi salatu wassalam ya ce awa kullukum yajidu thawbaini, shin dukkan ku a nan kowa yana samun zane biyu ne? Wato akwai karamcin tuha, wani zane guda gare shi, kenan akwai ruwa za ka iya kai sallah a wannan lokacin da zanen ka guda ɗaya tun da shi ke gare ka. Sun ba bayan wannan sa'ala rajulun Umara, bayan wannan a wata rana a zamanin Umar bin Al-Khattab sai wani ya tambayi Umar game da wannan. Ibn Abi Shayba da Al-Baihaqi sun rawaito cewa asuli wato wannan me ake cewa Abdullahi ibn Mas'ud da Ubay ibn Ka'ab su suka yi saɓani, afwan, ba Ibn Abi Shayba, Abdurrazzaq cikin Al-Musannaf ya rawaito cewa da Ubay dan Ka'ab da Abdullahi ibn Mas'ud sun samu saɓani game da yin sallah a cikin zane guda ɗaya. Ubay dan Ka'ab ya ce ya halatta mutum ya yi sallah cikin zane ɗaya. Ibn Mas'ud ya ce a yin sallah da zane ɗaya wannan ana magana lokacin da babu tuha isassu ne, amma akwai tuha da yawa ta yadda za ka yi samun zane biyu, ya ce to zancen a ce ka yi sallah da ɗaya bai taso ba, da haka ana kyamar shi. To shi ne sai aka tambaye suka ɗaya daga cikinsu ya tambayi Umar bin Al-Khattab, fa qala, sai Umar yake cewa idza wasa'a Allahu fa awsi'u, in Allah ya yulwanta muku to kuma ku yulwanta. Yanzu ka ganin Umar yana magana ne kan abin da yake a in dai Allah ya yulwanta muku to kuma ku yulwanta. Kana da zane biyu to kai sallah da zane biyu din yayi, guda gare ka sai kai da guda. Amma nan asali ba Umar yana nuna cewa ba bai halatta a yi da zane ɗayan ba, saboda hadisin Jabir ya wuce gare mu a baya da ke nuna cewa sauran tuhon shi na aje sallah da zane guda ɗaya. Sai Umar ya ce jama'a rajulun alaihi thiyabahu, nan khabarun ne bi ma'anar amr.
Kamar labari ne yake bayarwa, amma umarni yake nuhi. Jama'a rajulun, wato li yajma' rajulun alayhi thiyabahu, mutum daga cikin ku ya tattara tuhon shi akan shi yayi sallah. Salla rajulun fi izari wa rida, mutum daga cikin ku yayi sallah yana ɗauke da izari, wato yana sanye da shi, da kuma rida'i wanda shi ne mayafi ko kace malullubi. Fi izarin wa qamis, mutum daga cikin ku yayi sallah ya haɗa izari wato zane wa qamis da riga, ko kuma fi izarin wa qaba, yayi sallah da izari zane kenan, wa qaba'in da kuma alkyabba. Fi sarawila, mutum yayi sallah a cikin wando ko wanduna, wa rida'in da kuma malullubi. Fi sarawila, ko mutum yayi sallah a cikin wanduna, wa qamis da kuma riguna ko da riga. Fi sarawila, haka yana iya sallah cikin wando, wa qaba'in da kuma alkyabba. Fi tubbanin, haka mutum na iya sallah da ƙaramin wando, wa qaba'in da babba alkyabba. Sannan fi tubbanin wa qamis, yana iya sallah da ƙaramin wando, wa qamisin da kuma riga. Irin yadda kake ganin waɗansu suke da asuba ɗin nan sun tashi da sahi. Ba ce sallar ba ta inganta ba, sallar tana inganta, amma wani lokaci kakan harari shi kaman rashin nuna kamala ga sallah, musamman da irin waɗannan zamunna namu wanda akwai yulwa. Qala, sai Abu Hurairah ya ce wa ahsibuhu qala, ina tsammanin Umar ya ce haka mutum yayi sallah fi tubbanin, a cikin ƙaramin wando, wa rida'in da malullubi babba. To kaga wannan malullubin sai ya zamanto abin da in ka lulluɓa zai suturce har zuwa gwiwoyinka kenan. To kenan wannan ya nuna cewa ana sallah da riga, ana sallah da wando, ana sallah da tubban, ana sallah da alqaba. Wando ko da ƙarami na ciki ba dole ba ne a ce mutum za ka yi sallah sai ka cire shi. Wanda wannan wani lokaci kakan same shi a ɓangaren mata, suna tsammanin cewa ƙananan tuhonka ko ƙaramin wandonka na can ciki in za ka yi sallah dole sai ka cire shi. An fahimta? Har a nan yankunan da na ji ma ban ga wannan ɗabi'a wanda in suna sallah sai mutum ya cire wando ya aje gehe. To in ka tambayi mutum sai ya ce yana shakku cewa watakila akwai najasa. To kaga asali in ba najasa, in tuwonka ba su da ita, asali shine babu, shakku bai sa a ce kana da. Yasa wata rana wani ya yi sallah nan, kamin ya sallame yara sun ɗauke wannan. Eh to yana da zagaya rajin shi la ya ce an ɗauke mishi wando, nace aikin yara ne. Eh, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Sulaiman ibn Harb Abu Ayyub qala ya ce haddathana Hammad ibn Zaid, ya ce Hammad ibn Zaid Abu Isma'il kenan ya ba su labari an Ayyub daga Ayyub ibn Abi Tamimah as-Sakhtiyani, shi kuma yana riwaya an Muhammad daga Muhammad ibn Sirin an Abi Huraira daga Abu Hurairata radiyallahu anhu. قال حدثنا عاصم بن علي قال حدثنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن سالم عن ابن عمر أنه قال سأل رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم، wani mutum ya tambayi annabi alaihi salatu wassalam, fa qala ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam ma yalbasu al-muhrimu, idan mutum ya ɗauki harama ta aikin hajji ko ta umara, wani tuha ya kamata ya sa? Shi ya yi tambaya ne kan me wani tuha ya kamata a sa. Fa qala, sai annabi ya ce la yalbasu al-qamisa, ba zai sanya riga ba, wala sarawila, ba zai sanya wanduna ba ko wando, walal burnus, ko riga mai hulla. Burnus shine irin rigunan da za a gani zalekin ne ko jabbogin da kake ganin masu hulla, kamar irin tuhon mutanen Maroko ɗin nan da sauransu. Wala thawban massahu za'faran, haka duk tuhon da za'faran ya shahe su to mutum ba zai sanya su saboda suna da kamshi, za'faran turare ne. Wala wars, ko kuma akan yi shi abu ne mai kamshi da ake turare da shi. Wala wars, ko kuma wars. Wars shi kuma asali wani dan icce ne wanda yake yalo, wato masara masara, wanda ake hitowa da shi daga ƙasar Yaman, ana rina tuha da shi, to shi ma yana da ƙamshi. Kenan sai ya zamanto duk wannan mutum ba za ka sa su saboda mai ihrami ana hana shi ya sa turare. Sai ce faman lam yajid na'lain, haka mai ihrami bai sa khuffi, takalmi yake sawa. To.
Sai ce faman lam yajid na'alaini, wanda bai samu takalmin ba, to falyalbasil khuffain, ya sanya khuffi biyu, sai dai wal yaqta'huma, ya yanke khuffin guda biyu, hatta yakuna asfala min alka'bayn, sai sun yi ƙasa da ijiyar ƙafafun shi guda biyu. A nan wannan mutumin da ya tambaya me ya kamata a sa, yayin da ya zamanto abubuwan da ya kamata a sa sun yi yawa, wanda suka halatta a sa sun yi yawa, wanda ba su halatta mai ihrami ya sa su ne ba su da yawa, sai ya ba shi ka'idar ababen da ba a sawa. In ya riƙe su kenan, duk wanda ba su ba ya halatta a sa. An fahimta? Kage ce la yalbisul qamisa, bai sanya riga. Wannan sai nuna cewa mai ihrami namiji bai sanya ɗinkakkun kaya, bai sanya riga ko ta ciki ko ta sama. Haka bai sanya wala sarawi, ba a sanya, bai sanya wando na ciki ko na sama, duka ba a sawa. Amma wannan ana magana kan wa maza, masu mata sukan sanya kayan su ɗinkakku. Kuma wannan ya nuna cewa tun a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam ana samun wando. Shi yasa ya ce wala yarbas wala sarawila, ba a sa wando, saboda akwai shi. Duk da cewa su Laraba a al'adar su mafi yawan tuhon da maza ke sa a rayuwa da ɗabi'ar mutanen da Annabi alaihi salatu wassalam yake rayuwa a cikin su asali shine izari, amma ana samun wanduna. Al-Imam Ahmad ya rawaito cikin al-Musnad da al-Imam Tirmidhi fil Jami' cewa Annabi alaihi salatu wassalam wata ya zo kasuwa ya sayi wando alaihi salatu wassalam, kuma hadisi ingantacce ne. Amma abin da ba a bayyana ba hadisin shine ya sanya shi ko bai samu. An fahimta? Da haka ya nuna cewa halal ne mutum ya sa wando. Walal burnus, haka ba a sa burnus, wala thawban massahu za'faran wala warsu man lam yajid, har zuwa ƙarshen hadisin. Yace wa an Nafi'in, haka Nafi' an rawaito da gare shi, an Ibn Umar, daga Abdullahi Ibn Umar, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam, mithlahu, kwatan ƙwace irin wannan hadisi ne. Bukhari ya kawo wannan dan ya nuna maka cewa Salim ibn Abdullah Ibn Umar yadda ya rawaito wannan hadisi daga Abdullahi dan Umar, haka Nafi' maula ibn Umara shi ma ya rawaito wannan hadisi daga Ibn Umar, daga Annabi alaihi salatu wassalam. Al-Imam Bukhari yake cewa haddathana Asim ibn Ali. Wannan shine Asim ibn Ali ibn Asim, sunan kakan shi Asim, shi kuma sunan shi Asim al-Wasiti. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan mahardata wanda rutubar shi a babin aljarhu wa ta'dil mutum wanda yake saduq. Yana daga cikin ɗalibai ko marwaita daga Shu'ba ibn al-Hajjaj Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti, wanda shi Asim ibn Ali ɗin nan asali ya zauna garin Baghdad, kuma Allah ya sanya ma majalisin shi albarka sosai. Umar ibn Hafs as-Sadusi yake cewa an saba kiyasin adadin mutanen da ke zuwa majalisin shi ɗaukar karatu, wato jin hadisai na Annabi alaihi salatu wasalam, da mutum 120,000 a lokaci ɗaya. Shi yasa ma a masallacin Rasafa in yazo sama yake hawa saboda yawan jama'a. Akwai abin da suke cewa al-mustamli, mai isar da murya, irin wanda kake gani shehu ne ba su gane irin bayan suke yi. Mutum na magana da loudspeaker, wani na ƙara maimaita. Su asali lokacin yadda suke, kamar in mutum yana karantarwa, muryar shi ba ta isa ga kowa, to sai ya samu mutum ɗaya ko mutum biyu gwargwadon yawan jama'a, wanda in ya gayi za su rinka gayi su ƙara isar da muryar a gaba. To wani lokaci yakan ce, ya ce ya ji shi ya maimaita karatu har so 14. Ya ga ya hadisi ba a jiya ba, ya maimaita so ɗaya, so biyu, ce har so 14 saboda yawan jama'a. Lokacin da Al-Mu'tasim ya ji labarin yawan jama'ar shi, sai ya nemo irin mutanen nan da wanda suke kiyasin dabbobi. Kasa kuma mutanen da Allah ya ba su, in sun kalli abu suna iya kiyasta shi. Akan kai su a gargi, a ce wannan gargiyan in kuka kiyasta shi ana samun dabba na, sai su ce dabba kaza. To sai aka kai su aka ce su kiyasta adadin mutanen da ke halartar darasin. Suka kiyasta, suka ce suna kai mutum 120,000 saboda yawan Halartar ɗalibai da masu ɗaukar ilimi da gare shi, wanda daga baya ya bar garin Baghdad, dan dama asalin shi mutumin Wasit ne, sai koma Wasit da zama. Sannan yana daga cikin mutanen da suka yi ƙoƙari sosan gaske a lokacin fitnatu khalqil Qur'an, lokacin da aka fitini malamai da wannan mugunyar biɗa ta cewa dole sai ka ce Qur'ani halitta ce, ba maganar Allah ba ce. Shine lokacin da ya ji labari an kama al-Imam Ahmad, an dake shi, an dake shi, cutarwa ta yawa. Ana zaune a majalisi ya ce, "Jama'a, wa zai raka ni mu je gurin wannan mutuma?" Wato yana nufin khalifa a garin Baghdad, wanda mu je mu gaya mai gaskiyar abin da yake ba daidai bane. Yana azabtar da malamai da cutar da su. Kowa ya shiru sai mutum guda, saboda ka san in kai heta yi kanka ba zai dawo ba. Amma shi Ibnu Abi Layth ya ce ba matsala, a jira shi kawai. Ya je gida ya tara iyalan shi, ce to za mu za yi mu shugaban ƙasa wa'azi, in ba mu dawo ba ga wasiyar mu kaza kaza kaza. Ya dawo. Kamin ya tafi, shi ma Ali ibn Asim ɗin, 'ya'yan shi suka ji labarin fitinar da ake ciki, wato 'ya'yan shi mata sun ji labarin fitinar da ake ciki, suka rubuta mai saƙo, suka ce mun ji malamai sun shiga fitina, amma ka ji tsoron Allah, idan an kira ka aka jarraba ka, ka gai gaskiya. A dawo muna da saƙon mutuwarka ya yi sauƙi a gurinmu sama da a dawo muna saƙon cewa ka karɓi bid'ar da gwamnati ta zo da ita. Wannan mata ma a gidan shi kenan mana. Gidan ya sha sunna ko sun kwankwada ta tsima a jiki, ba irin wanda za su ce maka to akwai taqiya, ka dan yi tuqiya. To wannan Ali ibn Asim kenan. Baban shi ma malamin hadisi ne. Shine ina gana a karatun Muslim muka taɓa magana, ko a karatun Bukhari ne, wanda bai karɓan gyaran nan. A to baban shi ne Ali ibn Asim kenan. Yawwa, to shi ba ɗaya yake da baban shi ba gaskiya. قال حدثنا ابن ابي ذئب، ya ce Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Zi'ib ya ba su labari. Shi Ibn Abi Zi'ib ana jingina shi ne kakan shi asali, amma sunan shi Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Zi'ib. An Zuhri, daga Zuhri Muhammad ibn Muslim, an Salim, daga Salim ibn Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab, an Ibn Umar, daga Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu. Babu ma yustaru min al'aura, babin da ke nuna ma yustaru. In muka ce ma yustaru ko kuma mu ce ma yasturu, duka huskar biyu din ta halatta. Ma yasturu min al'aura, babin da zai magana abin da ke suturce al'aura, shi abin da zai suturce al'aura akan shi za a yi magana, ko kuma ma yustaru min al'aura, abin da ake suturcewa na ita al'aurar. Ɗaya daga cikin dabtu ɗin guda biyu, ko da bil bina'i lil maf'ul ko kuma bil bina'i lil ma'lum. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اشتمال الصماء. Abu Sa'id yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam naha, yayi hani. Asalin hanin Annabi kuma alaihi salatu wassalam haramun ne, sai an samu dalilin da ke nuna cewa makaruhi. To Annabi yayi hani an ishtimal as-samma, an ishtimal as-samma, daga kurman tuha. Al-ishtimal as-samma, yadda waɗansu daga cikin malamai ke fassara shi, shine kamar irin su al-Asma'i daga cikin malaman lugha, shine kai kurman tuha ta yadda zaka lulluɓe jikinka gaba ɗaya, ta yadda babu ma inda zaka hiddo hannuwanka. Kaga in ka zo ruku'i to ya zaka yi? In ka zo sujada ya zaka yi? Tunda hannuwan ba su iya motsawa. To wannan shine al-ishtimal as-samma. Amma su malaman fiqh in suka ce al-ishtimal as-samma, abin da suke bi shine mutum ka zo ɗaura izarinka, ka ɗaura shi ya zamanto ta ɓangare guda na kafaɗa. To wannan illar shi wani lokaci in kai ruku'i ko ka sunkuya al'aurar kana iya bayyana. To duka biyu ɗin ana iya fassara hadisin da shi, saboda abin da dai ake nuhi wato Kada mutum ya yi abin da zai sa tsiraicin shi ya bayyana a sallah, ko kuma ya zamanto kayi kurmin tuha da zai hana ka cika rukunai daga cikin sallah. Wa an yahtabiya ar-rajulu fi thawbin wahidin, ko mutum ya lulluɓe kanshi ya yi zaman ihtiba'i yana sanye da zane ɗaya, laisa ala farjihi minhu shay'un, babu komai akan al'aurar shi. Zama wannan zaman da Nasir yake shi da ihtiba'i irin wannan wanda mutum zai zauna akan mazaunan shi guda biyu, ya ɗaga ƙafafun shi guda biyu ya kafa su, sai ya sa hannayen shi guda biyu ya riƙe. An gane? To wannan shine al-ihtiba. To kaga in mutum ɗaura zani, ka ɗaura zani sai kai irin wannan zaman, kun baka da wando a ƙasa, kaga tsiraicin ka zai iya bayyana. To shi yasa aka hana shi. Amma yanzu kaga wannan da yake wando ne baya da matsala, ba zaman karan kanshi ne aka haramta ba. In kai irin zaman in dai zai bayyana da tsiraicinka, to shi ne aka hana. An gane? Al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Qutayba ibn Sa'id, wato Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif Abu Raja al-Baghlani, kuma bayan al-Baghlani al-Balkhi al-Thaqafi, Sheikhul Islam kenan, ɗaya daga cikin manya-manyan marwaita hadisi. Mun taɓa magana akan shi a baya. Zahabi ya kawo su baituka a tarjaman shi, wato lokacin da yake tarihin rayuwar shi, yake cewa wai laula qada'un min Allah, laula al-qada'u alladhi la budda mudrikuhu war rizqu yudrikuhu al-insanu bil ajali bil qadari, ya ce ma kana mithli fi Baghlana maskanuhu wa la yamurru biha illa ala safari. Wannan yana malami ne da ya koma ƙauye ya zauna, yana nuna damuwar shi a zaman ƙauye, saboda asali daga baya Baglan ya koma ya zauna. Baglan wani ɗan ƙaramin ƙauye ne haka, amma akwai garin Balkh. Balkh kuma babban gari ne. To tsana da ƙyama da cutarwa aka yi ta mishi sai da ya bar garin. Abin da ya sa ya bar garin, akwai wurin da ake ce ma Ibrahim ibn Yusuf. Ibrahim ibn Yusuf da su Qutayba a zamanin su ɗaya, kuma a lokacin Imam Malik yana da rai. Da haka sai ya zamanto Qutayba yana daga cikin masu yawan riwaya daga Imam Malik. Sun zo majalisin Imam Malik, sai ga Ibrahim ibn Yusuf ya shigo, sai ya ce ma Imam Malik, ya ce hadha min al-murji'ati, wannan mutumin ba murji'e, wato yana ɗauke da aƙida ta biɗa ta wanda ake kira murji'a, irin masu cewa aiki ɗin nan bai shiga a cikin imani da sauran bid'o'i dai na murji'a, ko masu cewa imani bai karuwa bai ragewa, ko masu cewa mutane duka daidai wanda da suke a imani. To Imam Malik kuma bai wasa da ɗan biɗa shi, sai ya ce a cire shi a yi waje da shi. Aka tattaɓe shi aka yi waje da shi, sai ya zamanto hadisi guda rak ya shi daga Imam Malik. To wannan abun sai ya bakanta mai rai. Shi ne da aka dawo gida, Utaiba ya dawo yana karantarwa, shi ko sai ya matsa mai lamba. Da yake mutum ne mai daraja da ƙarfi a garin, aka yi ta cutar da shi, sai ya garin bai zaunuwa, sai ya ware ya koma garin Baglan ya zauna. Shi ne yake cewa laulal qada'u alladhi la budda mudrikuhu, in ba dan wato kaddara Allah da hukuncin da in ya rubuta ma shi dole sai ka riske shi, war rizqu ya'kuluhu al-insanu bil qadari, shi kuma arziki daman kana cin shi ne da gwargwadon abin da Allah ya kaddara ma. Yace in ba dan wannan ba, wato in ba dan kaddara ba, ma kana misli fi Baghlana maskanu, ya ce da irina bai kamata ya zauna a ƙauyen nan ba. Yace wala yamurru biha illa ala safarin, ko a hucewa sai dai in ta balaguro zaka biyo ka wuce. Yace amma irina me zai a wannan garin? Amma kaga da Allah ya kaddara nan ne mazaunin shi, sai ya zauna a nan kuma ya amfanar da al'umma. Malaman salaf wani lokaci mutum yana iya haƙura da bukatun shi ko ƙyale-ƙyalen duniya saboda amfanin al'umma. Wani zaka samu daga cikin malaman salaf ya yi zai da aikin hajji, ya sauko wani ɗan ƙauye, isko mutanen garin suna kan biɗa, sai ce ya fasa zuwa aikin hajjin, sai ya zauna ya ci gaba da karantarwa har ya mutu a ƙauyen. Saboda mai su karantarwa, yaɗa ilimi shine gaban su, ba duniya ba.
Kamar yanzu zaka samu lokaci ko daga cikin 'yan bokon mu ko daga cikin malamai wanda suke mailmanta na shari'ar musulunci, za ga mutum yakan ƙi zama ƙauye ko yakan ƙi zama ƙasar shi ko garinsu, saboda in ya zauna wata ƙasa ko wani gari zai samu dukiya mai yawa. Akwai wanda in sun tafi karatu ba su dawowa, saboda can za su ga an yi kula da su, an yi ba su kuɗi, an yi ba su albashi mai tsoka. Alhali ka manta cewa lokacin da ka je karatu ƙasar wajen nan, ta yi tun daga primaire ɗinka har college har lycée a cikin kuɗin ƙasa kai. Haka ne ko ba haka ba? A ta hanyar ƙasar ka samu bourse ɗin zuwa karatu waje. Ok, to shi kenan, yanzu ka samu karatun ka'ida, sakamakon da za ka yi al'ummar ka da ƙasar ka shine ka ce me? Ƙasar ta lalace, sai ka gudu ka barta. Tayyibu, kuɗin masu karatu, masu gogewa, masu ilimi mai zurhi da sanin ya kamata, in ba ku dawo ku rayar da ƙasar, wa zai dawo, wa zai rayar da ita? Wanda ka gudu din ka bar su, wanda kana ganin ba su yi sun lalace, kai da kake ganin ka gyaru din kuma ka gudu, to wa zai gyara ƙasar? To hakan ka ɗauka a janibin addini, da yawa daga cikin ɗaliban ilimi wanda suke zuwa ko dai ƙasashen waje, irin su ƙasar Saudiya, irin su Misra, irin su Sudan, su yi karatu, ko kuma a cikin manyan birane su je su yi jami'ar Islamiyya ta sa'i da sauransu, sai ga in mutum ya ida bai son ya je ƙauye ya zauna ya karantar, sai ce irin shi bai zama a ƙauye. To kuma in ka zo a birnin sai ka isko bai nan ga tsina na komai. Iyakacin shi in ya tashi da safe, in yana da awa 2 a école, ya je ya awa shi 2 ko 3 ya dawo, shi kenan. Ƙarshen ta ma langue vivante ce yake, ba abin da ya sha mai kai. Yana gani mutane na cikin shirka, suna cikin biɗa, suna cikin sabon Allah, bai zauna ya karantarwa la a masallaci ba, ruwan shi da da'awa. Alhali kusan duk wata jami'ar da kai ta musulunci, manufar da ke sa a ɗauke ka a jami'ar ka yi karatu shine in ka ida ka zama jakadan musulunci a inda kake. Amma da yawa sai su yi kwanciyar su. Qala ce haddathana Layth, yace Layth ibn Sa'ad ya ba su labari, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab wanda shine Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma yana riwayan Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud kenan, an Abi Sa'id al-Khudri. قال حدثنا قبيصة بن عقبة قال حدثنا سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أنه قال، أبو هريرة yake cewa نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيعتين. Annabi ya yi hani alaihi salatu wassalam game da cinikayya guda biyu, wato nau'in kasuwanci guda biyu. Anil limasi, kasuwancin da ake gina kan tabawa a ce ciniki ya mutu. Misali, kana ta ne ka ce ina son yadi, sai a wurga ma a ce da ka cafke ciniki ya mutu. In ka san ba za ka yi da ciniki aka wurgo ma to ka kauce, amma da ka cafke to shi kenan. Ko a ce ga suna aje, duk wanda ka taba, da ka taba shi kenan, zura ido kawai za ka yi, in ka taba ciniki ya mutu. Wannan kasuwancin mutanen jahiliya ne. Sai mutum ya zo da yadi a lulluɓe a dunkule sai ya aje, sai a ce ga yadi na sayarwa, amma ba a taba, in ka taba ciniki ya mutu. To Annabi alaihi salatu wassalam ya hana wannan. Wan nibaz, annibaz shine na jihuwa din, allamsa na taba kenan. Annibaz na jihuwa daga annabzu ne, wala tanabazu bil alqab. Annabzu shine jihuwa, a ce a jihuwa an ka tabke ciniki ya mutu. Ko irin wanda kake gana ake yi a irin wannan zamani duk yana shiga ciki na kermes, a jera waɗansu ababe, a ce ga wani dutse ko ga wani abu wanda in ka jefa saman wanda ya hwada to shine ka ci. Wannan duka haramun ne, baya halatta. Wa an yashtamila samma'a, da kun mutum ya kurman tuha wanda bai da inda hannaye yake hita. Wa an yahtabiya ar-rajulu fi thawbin wahidin, ko mutum yayi zaman ihtiba'i a cikin zane ɗaya wanda al'aurar shi tana iya bayyana. Ihtiba'i ya wuce a baya. قال حدثنا قبيصة بن عقبة قال حدثنا سفيان، سفيان الثوري، عن أبي الزناد، دقى أبو الزناد wanda shine Abdullahi ibn Zakwan، عن الأعرج، دقى الأعرج عبد الرحمن ibn Hurmuz, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai، عن Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu. A cikin wannan isnadi tabi'i guda biyu akwai, da Abu Zinad da Al-A'raj, dukkan su tabi'ai ne. قال حدثنا إسحاق قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن أخي قال حدثنا ابن Akhi ibn Shihab an ammihi annahu qala akhbarani Humayd ibn Abd الرحمن ibn Auf anna Aba Huraira, cewa Abu Hurairah radiyallahu anhu qala, yace ba'athani Abu Bakr, yace Abu Bakar ya aika ni fi tilkal hajjati, a cikin wannan aikin hajjin, fi mu'adhdhinina, a cikin masu kiran sallah, yawman nahari, wato cikin masu shela, ba kiran sallah ba kai, cikin masu shela, yawman nahari, ranar wato layya, nu'adhdhinu bi Minan, mu shelanta a Mina. Shelar ita ce Allah ya hujja ba'da al'am mushrikun, bayan wannan shekara kada wani mushriki ya sake zuwa aikin hajji, an hana. Wala yaqufa bil baiti uryanun, kada wanda ya sake dawafi a tsirara. Wannan wato kamin hajjatul wada, Nabi alaihi salatu wasalam ya yi hajjin bankwana yi. To kamin wannan hajjin, Annabi alaihi salatu wasalam da lokacin hajji sai ya naɗa Abubakar as-Siddiq, ya ce kai ne shugaban hajji, ka jagoranci musulmai ku je ku yi hajji. Sai Abubakar ya jagoranci musulmai, aka je aka yi aikin hajji. To a cikin wannan aikin hajjin akwai abubuwan da Annabi alaihi salatu wasalam ya yi umarnin a shelanta, a gaya ma kowa su, saboda a lokacin da musulmai da kahirai kowa yana zuwa ya hajji, musulmai su yi irin nasu, kahirai su yi irin nasu. To sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce a shelanta cewa daga bana mushriki bai ƙara aikin hajji, kuma daga bana ɗabi'ar ku ta ɗawafi tsirara an soke ta. An gane wannan? To shine sai Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu yake cewa yana daga cikin masu shelar da Abubakar ya aika ana cikin aikin hajjin ranar layya, ya ce ku je a hilin Mina ku shelanta cewa daga bana mushriki ba zai sake aikin hajji ba, daga bana ba a sake ɗawafin Ka'aba tsirara. Qala Humayd ibn Abdurrahman, Humayd sai yake cewa thumma ardafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Aliyan. Bayan Annabi ya riga ya aika Abubakar Siddiq cewa ya je ya jagoranci mutane a hajji, bayan Abubakar ya tafi, daga baya kuma sai ya goya a bayan Abubakar, wato ya aika bayan Abubakar, ya aika Aliyan, ya aika Ali bin Abi Talib da wani saƙo na daban. Saƙon da Aliyu zai je da shi shine fa amarahu an yu'azzina bi Bara'a, yace ya je a aikin hajji ya karanta suratu Bara'a. Wato surar ta sauka, aka ce to kai Ali bin Abi Talib, duk da Abubakar ya tafi, to kai ka zo ka kai saƙon surar, ka shelanta ta cewa ba Allah ba mushrikai, ba Annabi ba mushrikai, alaihi salatu wassalam. Qala Abu Hurairah yace fa adhana ma'ana Aliyun fi ahli Minan, sai zamanto Ali yana da cikin su kai shela tare da mu a hilin Mina. Su suna isar da shelar da Abubakar ya sa su, shi kuma yana isar da shelar suratu Bara'a wadda Annabi alaihi salatu wassalam ya aika shi. Yace la yahujju ba'da al'ami mushrikun, muna shelan cewa bayan wannan shekara mushriki ba zai sake aikin hajji ba, wala yatufu bil baiti uryan, haka wanda yake tsirara kada ya sake yin dawafi. Da haka Allah ya ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al masjida al haram ba'da amihim hadha. Bayan wannan shekarar daga bana an soke mushriki kar ya ƙara zuwa Ka'aba. To kuma daga lokacin har yau wannan ka'idar ta ita ce mushriki bai zuwa harami. Shi yasa har a yanzu a ƙasar Saudiya in mushrikai sun je Saudiya to sai dai tsaya irin su Riyadh ko abin da ya kama da haka, amma mutum bai zuwa a guraren da suke harami ne wanda Allah ya haramta mushrikai da kahirai su shiga. Ana al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Ishaq ibn Rahuya ko kuma Ibn Rahawayh. Rahawayhi haka malaman lugha ke karanta shi, malaman hadisi kuma sukan ce Rahuya, gini kan wani asari da aka rawaito daga Abdullahi Ibn Umar da ke nuna kyamar furta kalmar Rahawayhi din, amma asarin bai inganta ba. Shi yasa da yawa daga cikin malaman hadisi kan ce to tunda asarin bai inganta ba sai a koma ma ka'idar malaman lugha, shine Rahawayhi. Qala ta haddathana Yaqub ibn Ibrahim, Yaqub ibn Ibrahim ibn Sa'ad, ha jika Abdurrahman ibn Auf, annahu qala, yake cewa, ko kuma qala yake cewa haddathana ibnu akhi ibn Shihab, dan Dan uwan Ibn Shihab ya ba su labari. Shi kuma yana riwaya an ammihi, daga ammin shi, wato wan baban shi ko dan uwan baban shi, shine Ibn Shihab ne. An gane? Ibnu akhi Ibn Shihab sunan shi Muhammad ibn Abdullah, wato da sunan shi da Annabi alaihi salatu wassalam iri ɗaya ne, Muhammad ibn Abdullah. Cikin marwaita da yawa akwai masu irin wannan suna, irin su Muhammad ibn Abdullahi ibn Numair, irin su Muhammad ibn Abdullahi al-Ansari. Duk da yake Muhammad ibn Abdullahi al-Ansari guda uku akwai, dukkan su Muhammad ibn Abdullahi al-Ansari, Muhammad ibn Abdullah al-Ansari. Masu sunan Muhammad ibn Abdullah, al-Mizzi cikin Tahzibul Kamal kusan mutum 54 ko da shidda ya lisa, in ban manta ba, sama da mutum 50 dai, wanda dukkan sunansu Muhammad ibn Abdullah, Muhammad ibn Abdullah, daga cikin marwaita. Ana ammihi, daga ammin shi wanda shine Ibn Shihab, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri. Qala, ya ce akhbarani Humayd ibn Abd الرحمن ibn Auf. Yace Humaydu dan Abdurrahman dan Auf, wato daga Abdurrahman ibn Auf, ɗaya daga cikin al-asharatul mubashshiruna bil janna, ya bashi labari anna Abu Hurairah qala, cewa Abu Hurairah radiyallahu anhu yana cewa. Kaga lokaci yayi da ya kamata mu kwana insha Allah ta'ala. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wa.